الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A dangane da jan kunne da kuma ba da wasu amsoshi akan maganganun wani miskini wanda yake ganin zai iya yin waɗannan maganganu a rabu da shi, ko kuma a ba a da dalilin da za a ba shi amsa a kansu. Kowa ya sani abubuwan dambarwar da suke faruwa, ba sai na maimaita ba. Dangane da wato ɓangare na masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, masu ganin wato jingina wa Annabi kamala da jamala, da waɗanda su ƙoƙarinsu duk abin da aka ce na ma'aiki alaihi salatu wassalamu ne, to suna ƙoƙarin su ga sun kori wannan abin, sun nuna ba shi da amfani ko kuma ba komai ba ne ba. Wanda alhamdulillahi muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sa duniya ta fahimci waɗannan mutanen waɗannan iri ne. Ban taɓa magana akan dangane da wanda abubuwan da suka shafi matsalan nan ta hadisin haihuwar Annabi da shayansa ba. Ban taɓa magana ba akai. Abin da yasa ban taɓa magana ba, saboda manya-manyan malaman mu ma'abuta tarbiyya ne. Manya-manyan malaman mu sun yi bayani, kuma alhamdulillah nake ganin wato iya bayanin wato Dr. Kani ya iyar ga dukkanin mai hankali ya fahimci cewar wannan matsalar ya zo ƙarshen ta, ya gama. To amma da yake su sun zama jakuna ba su jin bugu, sai suke dawo da magana ta hikima. Maganar ina so in yi magana ne akan Kwalmi, wato wani nan a kanin Dr. Sani, wato wanda ake ce masa Rabi'u Rijiyar Lemo, wanda ya yi maganganu bayan an yi zaman muƙabala ko kuma bayan an yi zaman nan na ajiye Lawan ya ba da amsa, wanda har aka tashi bai ba da amsar waɗannan lafuzzan da yake jingina wajen kore hadisin ba. To sai yake kiran Barista Habibu ɗan Almajiri, yake ce masa daƙiƙi. La ilaha alim, na yi mamaki da na ji cewa kamar Rabi'u shine yake cewa ɗan Almajiri daƙiƙi. Ko babu komai, ko babu komai, ɗan Almajiri idan ban ce ya haife shi ba, shi kansa Dr. Sanin ba sa'an ɗan Almajiri ba ne, ba sa'ansa ba ne. Barista Habibu ɗan Almajiri ba sa'ansa ba ne. To amma sai yake kiransa da daƙiƙi, yake kiransa kaza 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 kaza. To irin waɗannan abubuwa sai muka ga shirin da aka yi ko kuma yara irin mu ba sa shigowa cikin maganar, shi yasa yake ganin kamar ya burin kasa ko ba waɗanda za su mayar masa da amsa ne. Wanda kowa ya sani a maganganunsa yana maganar cewa ba ɗan da ya isa ya tabbatar da wannan hadisin bisa inganci na malaman musulunci, wai hadisin bai tabbata ba. Don haka matsala ce an gine ta akan inganci ko rashin inganci. To ba malamin da ya isa ya tabbatar da ingancin wannan hadisin. Na ce Allah sarki, kamar shi yadda na ji ana ce masa dakta, wai dakta wanda yake dakta, amma shi ne yake faɗar wannan magana, wanda a matsayina na mustawana na ƙaramin ɗalibi wallahi ba zan faɗe ta ba. Amma idan baka santa ba, to lallai yanzu zan biya maka karatun ka gane insha Allah ta'ala. Mu ƙananan ɗalibai ne na su Malam Abdullahi Waisu da su Malam Habibu ɗan Almajiri, Allah ya ƙara musu lafiya. To mu za mu zo mu karanta maka karatun yadda yake, tunda kai baka san shi ba. Kuma batun da kake magana daƙiƙi, ni dai ban taɓa sani a zamanin nan da akwai wanda yake kiran Malam Habibu ɗan Almajiri daƙiƙi ba. Ku kuwa a nan na kawo gurin da a cikin littattafai na ɗaliban Ibn Taymiyyah da suke cewa an ƙura Ibn Taymiyyah, malaman zamaninsa kaf sun ce jahili. A nan mun tabbatar da wannan. To da haka idan da daƙiƙi, kun san waye daƙiƙi. Yawwa, wanda za a taru a kansa kawo dalili akan aƙidarka, ya kawo hauka, malamai su ce inna lillahi, ya akai wannan ya zama malami, su ce masa daƙiƙi. To wannan shine wanda zaka ce masa daƙiƙi, amma ba wannan malamin ba. Jama'a, a gurguje, wannan miskinin ya yi magana cewa babu wanda zai tabbatar da hadisin nan ya inganta daga shugaba alaihi salatu wassalam, cewa a Hadisin wato an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama da shayi, cewa bai inganta ba. To sai ya ce babu malami ɗaya da za a kawo masa na hadisi wanda ya inganta wannan hadisin. To gaskiya wannan nukusani ne gare ka ilimin hadisi, ko kuma in ce ka zama mutajahili, ɗayan biyu, ko dai ka zama jahili akan matsalar ko kuma ka zama mutajahili. Jahili baka sani ba, ko ka zama a'a ka ɗora wa kanka wato jahilci ne kana sani. To shi kuma wannan hukuncinsa daban, kuma ka san shi. Jama'ar ma'aiki, idan mun taɓa hadisin nan da ake magana cewa an haifi Annabi sallama maktunan masruran, cewa an haifi Annabi wato abin yi wa shayi, abin yanke wa cibi, da abin da malamai suka faɗa hikima Allah na kasancewar Annabi a wannan, yanzu zan tabbatar da shi. Su suna munana abin, su ce kaza, su ce ba mu'jiza bace, su ce kaza. To yanzu zan tabbatar abin da malamai suke faɗa akan hikimar Allah da yasa ya halicci Annabi da shayi. Mu tafi cikin Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa jama'a, juz'i na 1 shafi na 111. Ɗabarani ya kashi a cikin Mu'jam al-Awsat juz'i na 3 shafi na 123. Dukka gaba ɗaya za mu koma mu ga hadisin cewa an haifi wulidan Nabi sallallahu alaihi wasallama maktunan masrura, cewa an haifi manzon Allah sallama da shayinsa, sannan an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama da wato yankakken cibi. To jama'a, idan muka tafi cikin wannan ruwaya kenan ta farko kenan. Ruwaya ta biyu shine hadisin Ibn Abbas, wanda shi kuma yana nan a cikin Ibn Asakira a Tarihu Dimashqa, juz'i na 3 shafi na 166. Sai yake cewa wulidan Nabi sallallahu alaihi wasallama maktunan, cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama abin yi wa shayi. An haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama abin yi wa shayi. To sai Suyudi da ya zo kan wannan hadisin jama'a, wancan hadisin dama shi Suyudi a cikin Al-Khasa'is Al-Kubra, da wannan ruwayar ta Ibn Abbas da waccan ruwayar wacce na kawo ta Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa da isnadin Baihaqi, sai shi Suyudi a cikin Al-Khasa'is Al-Kubra juz'i na 2 shafi na 100 a shafi na 70 zuwa shafi na 72, sai Bukhari ruwayar farko ta Anas ibn Malik sai ya ce hasanun, ya ce ruwaya ce hasan, wato wanda yake isnadi ne hasani, ma'ana mai kyau ne, ya inganta kenan, in ji Suyudi, juz'i na 2 shafi na 70 zuwa 72. To a ruwaya ta biyu sai kuma ya ce la ba'sa bihi, shi ma isnadin da Ibn Asakira ya yi amfani da shi cikin Tarihu Damashqa juz'i na 3 shafi na 166, sai ya ce shi ma wannan isnadin babu laifi. Kaga kenan ya inganta hadisan guda biyu, da na Ibn Abbas cewa an haifi Annabi da shayi, da kuma isnadu da kuma magana ta wato shi Abdullahi ibn Abbas kenan. Da haka Anas ibn Malikin ya ruwaici hadisin, ya ce ruwaya ce wannan isnadin da bai iya kawo a cikin Dalailin Nubuwa, ya ce isnadi ne hasani. Da ya kawo na tarik na Ibn Asakira, sai Suyudi ya ce babu laifi. To kaga ɗayan biyu, kai da kake cewa babu malamin da ya ce wannan abin ya inganta, to ɗayan biyu, ko dai ya zama da cewa Suyudi ba malami bane a gunka, ba malami bane a gunka, tunda ka ce duk malamai babu wanda ya isa ya tabbatar da malami ɗaya da ya inganta wannan kenan. Wannan a gurguje kenan nake magana. Al-Imam Suyudi a wannan shafi a cikin Al-Khasa'is Al-Kubra sai ya ce wulidan Nabi sallallahu alaihi wasallama maktunan masruran. Suyudi ya ce an haifi Annabi abin yi wa shayi, abin yanke wa cibi. Sai ya ce wa zalika min jumlati karamatihi, wannan yana daga jumlar karamomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa an haife shi da shayi ba na kasu bane kamar yadda ku kuke faɗa, in ji Suyudi. Sai ya ce wa mu'jizatihi addallati ala taharati wa tamami tilkati, yace da mu'jizarsa wacce take nuna tsarkin Annabi da kuma cikar halittarsa, domin duk ɗan adam ɗin da aka haife shi to ba a yi masa shayi ba yake zuwa. To wannan rashin shayin yake tabbatar da cewar ya zo ne da me? Ya zo ne da tawaya, ma'ana ba a cika masa halitta ba, sai ya girma sannan a ciccire masa abin da za a cire masa.
To shi kuma shugaba alaihi salatu wassalam, saboda ka gane shi kamilu ne, Annabi sallama shi cikakke ne wanda Allah ya cika shi a halittarsa, sai Allah ya sa ya zo duniya. Da Annabi ya zo duniya sallallahu alaihi wa sallama, sai ya zo an masa shayinsa. Saboda me? Kai sifar da za a haife ka sai ka zo duniya ai maka, to shi Annabi sai Allah ya bambanta shi. Saboda ka gane duk abin da ka sani kowane iri ne, Allah ya bambanta Annabi da kai. Misali, idan ka ɗauki kana da kaki, idan kai kaki gudu ake. Annabi sallama idan yayi kaki tarewa ake a shafa saboda albarkar kakin Annabi. Irin naka ne? Idan ka ɗauki gumin Annabi, shi gumin sayyidina Rasulullahi shi kansa haske yake. In ya daga haske yake, sannan in ya zuba a jikinka me yake yi? Turare yake zama. Har hadisin a Ummu Sulaimin da tace muna sa turaren mu a cikin kwalba, muna sa shi a jikin mu saboda kai gumin Annabi ya fi turare kashi. Kaga kai ma kana gumi amma ba irin naka ba ne. Sannan idan ka ɗauki yawun Annabi, albarkarsa ta isa. Neman albarka ake da yawun ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka ɗauki jinin Annabi, neman albarka ake, an bambanta maka shi da jinin Annabi da jinin wani Annabi da bambanci, ba ɗaya ba ne. To haka yanda Allah ya fifita komai na Annabi, a'a sai halitta haihuwar Annabi ce za a daidaita irin haihuwarka da irin ta Annabi? A'a, dole sai Allah ya bambanta. Shi yasa Imam Suyuti yake cewa mu'ujiza ce haihuwar Annabi da shayi, wacce take nuna tsarkin Annabi da kuma me cikar halittarsa. Saboda duk ɗan adam ana haihuwarsa halittarsa bata cika ba, saboda sai an mai shayi. Kasancewar wannan shayin shi yake nuna baka cika ba. To shi Annabi idan aka haife shi kuma ba a masa ba, kaga kenan da akwai gyaran da za a yi masa daga baya. Sai Suyuti ya ce to cikar halittar Annabi kasancewar an haife shi da shayi. Juz'i na 2 shafi na 70 zuwa shafi na 72 a cikin Al-Khasa'is Al-Kubra. Suyuti kuma ya mutu hijira na da shekara 911. To yanzu ka ɗauki wannan gaban, ka ji hikimar da yasa aka halicci aka yi Annabi sallama da shayi. Idan mun ƙara tafiya jama'a, al-Imam al-Baihaqi a cikin Dalailin Nubuwa, a cikin Dalailin Nubuwa, al-Imam al-Baihaqi a cikin Dalailin Nubuwa, ka koma juz'i na 1 a shafi na 111, bayanin da na yi a baya afwan, shi ma zaka ga hadisin da ya kawo da Mu'jamul al-Awsat kamar yadda na kawo da Ibn Asakira. To sai mu tafi gurin al-Imam shine As-Subki. As-Subki, al-Imam As-Subki ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai na musulunci. Su bai suke kallon kasancewar an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama da shayi? To su a gunsu me suke ɗaukar wannan abin? Shine abin da muke so a mu yi bayani a gurguje insha Allah. Su malamai ba su taɓa fahimtar cewa wai wato tawaya ba ne a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa an haife shi da shayi. Su malaman ba haka ba ne ba jama'a. Idan muna so a muga kafin mu je gurin Tajuddin Subki jama'a, za mu je gurin za mu wannan al-Imam Tabari, Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, malamin da ya fara rubuta tafsiri a cikin littafin Tarihul Umam wal Muluk. Littafi ne wanda yake mai 07 ni a nawa kenan, littafi ne mai 07. To shi Tarihul Muluk wal Umam, Tarihul Umam kai wal Muluk na al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, ka koma juz'i na 2 shafi na 158, sai yake cewa zakara anna ba'd ahlul ilmi kalu, ya ambaci cewa ma'abota ilimi sun ce wulidan Nabi sallallahu alaihi wasallama, cewar an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wulidan Nabi, an haifi Annabi maktunan masruran bayara, an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama abin yi wa shayi, abin yanke wa cibi, kuma mai tsarki, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga kenan shi abunsa abin da ya kawo kenan. Sannan idan mun tafi, kun ga maganar shi wato Ibn Asakira kenan, domin yana maganar ma'abuta ilimi sun ambaci cewar an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama abin yi wa shayi. Sannan al-Imam al-Qadi Iyad, al-Imam al-Qadi Iyad mai Ashafa kenan, a cikin Kitabu Shifa juz'i na 1 a shafi na 164, sai ya ce to me hikimar da yasa Allah ya halicci Annabi da shayi? Sai ya ce kala, sai ya ce al-akthar ala annahu sallallahu alaihi wasallam wulida maftunan. Yace abu wanda yake mafi yawa mafi rinjaye cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi da shayi, Wa adda zalika min khasa'isihi, ya wato ya sanya wannan haihuwar annabi da shayin daga cikin tadojin ma'aikin Allah, daga cikin tadojin ma'aikin Allah, ma'ana keɓance keɓance da Allah yau manzon Allah sallama. Shi bai fahimci na ƙasa ba ce, kamar yadda su shauran wahabiyawa suke cewa ai haihuwar mutum da shayi ma na ƙasa ce. To shi alqadi bai fahimci haka ba, ya ce wannan yana daga cikin tajojin ma'aikin Allah, kamar yadda Allah ya keɓanta annabi da abubuwa daban-daban, to shi ma ya keɓanta haka. Jama'a, al-Imam al-Qurtubi a cikin al-Jami'u li ahkamil Qur'an, wanda yake mustaghnin ne an ta'arif, ba sai na yi bayanin sa ba, juz'i na 2 a shafi na 78, a shafi na 85 afwan, yake cewa fi wiladatihi maktunan, cewa an haifi annabi sallallahu alaihi abin yi shayi dalilun ala kamalil fitra, ya ce dalili ne a bisa cikar fitran manzon Allah da Allah ya masa. Sai ya ce wahiya min ayatin lahi fi, ya ce kuma ayar Allah ce a cikin wannan fitrar da Allah ya, wato ayar Allah ce a cikin haihuwar annabi a wannan yanayin. Kaga su malamai abin da suke ganin an haifi annabi sallallahu alaihi da shayi ba molanka ba ne, girmama annabi Allah ya, kamar yadda su salafa suke cewa ba girmama annabi, kamar yadda su da yawa suke cewa ma duk wanda aka haife shi da shayi ma ba shi da lafiya. To su ba haka suka fassara ba. Gashi sai mu ga wannan. Jama'a, daga cikin malamai da akwai al-Imam An-Nawawi a cikin sharhin Muslim, ka koma juz'i na 1 shafi na 270 da shafi na 277, ya ce rawafi ba'd al-akhbari annahu wulida maktunan wa dhalika min karamatihi, wa dhalika min karamati. Yace kasancewa an haifi annabi abin yi shayi, wannan yana nuna karaman manzon Allah, ba wai na ƙasa ba ne, ba wai na ƙasa ba ne. Gashi abin da su malaman abin da suke maganar kenan. Haka su ba su fahimci cewa, sai ya ce wa fitratihi dahira, da kuma fitrar annabi, halittar da Allah ya manzon Allah ta tsarki ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin malamai da akwai Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, ya ce wa kaunin Nabi sallallahu alaihi wasallam wulida maktunan, kasancewar an haifi annabi da shayi dalilun ala kamali fitrati. Kaga shi ma ya maimaita irin maganar Nawawi, dalili ne a bisa kamala fitran ma'aiki, haihuwar manzon Allah da Allah da aka yi, shine wasafa'i khilqati, da kuma wato tsarkin nan na halittarsa, tsarki na halittarsa, da kuma tacewar da Allah ya wa halittarsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To su agun malamai suke faɗa. To jama'a, idan mun tafi cikin fatawar Subkiya ta al'allama Imamu Subki, Imamu Subki yana faɗa yana cewa ga abin da yake cewa akan wannan, ya ce laisa fi wiladatihi maktunan ma yadullu ala naqsi. Yace kasancewar an haifi annabi da shayi baya nuna tawaya, kamar yadda su waɗannan mutanen suke faɗar cewa tawaya ne. To Subuki ya ce baya nuna tawaya ne, bal huwa gayatul kamal. Yace ai kololuwar cika ce ma a ce an haifi annabi da shayi, to kololuwar cika ce, sallallahu alaihi wasallama. Idh khalaqahu Allahu kamilul khilqati, ya ce saboda Allah ya halicci annabi mai cikakkiyar halitta, inji Subki. Mutahhiran min kulli ma yahtaju ila izalati, annabi ya zamto abin tsarkakewa daga dukkanin abin da za a ce ana da buƙata a gusar da shi a jikin mutum, domin in aka zo za a yi shayi, za a cire wannan, a cire wannan, a tattara wannan, a tattara wannan, a cire wannan dattin, ai kaza, ai kaza, ai kaza, shine shayi. To shi annabi ya zama tsarkakakke ga dukkanin abin da za a ce a cire na kazanta. Wa huwa min khasa'isihi sharifati, ya ce wannan yana daga cikin tadojin manzo Allah wanda yake maɗaukaki. Imamul Bayhaqi ya ce kaunuhu wulida maktunan, kasancewar an haifi annabi abin yi wa shayi, la yu'addu naqsan, ya ce ba a kididdiga shi a cikin tawaya kamar yadda kuke faɗa. Li'anna al-khitana sharafun, ya ce saboda ai shayi ɗaukaka ce, wa taharatun, kuma tsarki ce. Allah ta'ala taharahu bidhalika qabla an yamassahu basharun, ya ce dan haka Allah ya tsarkake manzon Allah da wannan shayin tun kafin dan adam ya shafa annabi ya ce zai gyara cikin manzon Allah, Allah ya tsarkake annabi. Kun ga su malamai a gunsu me suna magana akan cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an halicce shi wato ainihin Da shayinsa sallallahu alaihi wasallam, ba kamar yadda su waɗannan mutanen suke ambatawar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gashi gashi ba. To kun ga wannan yana daga ciki. To ku kalli maganan nan tawa ta al-Imam al-Bayhaqi, ku kalli maganan nan tawa ta Tajuddin Subki. Dan haka wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda za a kalla a san me ake faɗa a kai. Wannan matsalar da yawa malamai, kuma wannan hadisi so nake in je ƙarshe saboda bana so abin ya tsawaita, saboda amsoshin ba wai masu wani wannan ba ne ba na ɗauko su, kawai na ɗan cicciro ne dan in zo in ɗan ba da amsa. Idan muka tafi jama'a, a Albani shi ma sai dai in bai zama malami ba. Albani malamin sa ne. Albani jama'a, Albani na shigo kan malamai ne mu'asarai. Albani a cikin littafinsa Silsilatu Sahiha, Silsilatul Ahadisu Sahiha, hadisi na 2835, hadisi na 2835, mai Maktabatu Shamila sai duba, yace alhadisu bi majmu'i ruqihi hasanun li ghairi. Da ya kawo wannan hadisin na cewa an haifi annabi da shayi, sai Albani ya ce shi wannan hadisin idan ka tattaro hanyoyinsa gaba ɗaya, waccan hanyar ta Baihaqi ce, a hanyar Dabarani ce, hanyar waye, ka har haɗo hanyar Imam Ahmad dan Hanbali, duk ka tattaro hanyoyin hadisin ka zo ka haɗa su a ɗaya, sai ya ce to hadisin zai zama hasanul li ghairi, ma'ana ya zamto hasani ga waninsa. Ko da shi wannan wanda Albani yake magana a kansa na Anas ya zamto da'ifi ne, to da akwai wanda yake ishara cewa hasanun ne shi a gunsa, ko da wacce ruwaya bata inganta ba, amma dai da akwai hasanun din, to da haka shi ma wannan zai iya zama kyakkyawa amma li ghairi, wanda duk ɗalibin hadisi ya san me ake ce ma hadisi hasanun li ghairi. To da haka ya ce wannan hadisin idan aka tattaro shi gaba ɗaya to zai zama hasanun li ghairi. Sai ya ce wa yu'malu bihi fil fada'ili. Sai ya ce to dan haka idan hadisi ya zamto hasanun li ghairihi ne, to za a iya amfani da shi a cikin fada'ilu, ma'ana falaloli. To mu kuma a cikin me muke sa wannan hadisin? Muna sa shi ne a cikin falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma salafawa wahabiyawa suna sa shi a cikin naqasu, suna cewa naqasu ne a janabin annabi, saboda su a gunsu suna mayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne adi irin su. Haka suke mayar da mutum basharun adi, kowa ya sani. To don haka shi a Albani ga abin da yake faɗa cewa hadisi ne hasanul li ghairi. To kai da kake cewa babu malami ɗaya a musulunci da ya ce wannan hadisin ya inganta, to ɗayan biyu, ko dai Albani ba malami ba ne, ko kuma kai ne makaryaci baka san abin da kake ba, shine kake faɗan wannan magana. Da haka batun ka ce ba malamin da suka inganta wannan hadisin, to gashi ko iya Albani na isu da shi ya ishe mu. To ga Albani ya inganta, kuma malamai sun yi wa hadisin kasancewar abun su inganci shine suke masa sharhi, suke cewar haihuwar annabi da haka cika ce ba kaskanci ba. Allah yana maka karatu akan ya cika annabi ta kowane fanni, babu inda ya tawaye shi. Haihuwar ɗan adam ba shayi, an halicce ka ne ba a cika ka ba. Shi kuma annabi sai Allah ya cika shi tun yana cikin mahaifiyarsa, aka yanke cibin, aka wannan kuma ya zo da kwalliyarsa sallallahu alaihi wasallam. To sai ka ce wai wannan sai ka zo ka raba wa ka kore wannan abin, sai ka zo ka gaya wa janabi mai tsarki magana. Kuma an ce mutum ya yi suƙul adabi ya gaya annabi magana, kun ce ƙarya ne bai gaya annabi magana ba. Ko kuma kun kasa ku tabbatar da wannan lafuzan da ya kore din da yake magana korewar yake akan janabin annabi. Amma wannan shine yasa ya dawo wai yana maganar cewar a su daƙiƙi na kaza kaza kaza. To wannan nasiha ce, ba wai raddi nake yi ba, nasiha ce. Ku kiyayi kanku da taɓa malamanmu, ku kiyayi kanku da taɓa malamanmu. Wannan kenan. To kaga, to jama'a, daga cikin malamai waɗanda suka inganta wannan hadisin jama'a, idan kai tafi cikin Sira Annabawiyya ta Aliyu Sallabi Bawahabi, wanda yake sira ce tashi mashahuriya ma'arufiya, wanda yake a na san ba littafi ba ne wanda yake sananne da za a ce, saboda ka a ce kun san da akwai ɗan wahala. Yanzu su ce to kun ganta nan, Jama'ar ma'aiki, kun ganta nan, wannan ita ce sirar da nake magana gata ta Ali Sallabi, mu'asirinmu ne na yanzu. Yawwa, wannan Ali Sallabi din, idan mun tafi a cikin juz'i na 1 a shafi na 85, juz'i na 1 shafi na 85, shi ma me yake faɗa? Cewa yake yi an haifi manzon Allah sallama maktunan, sai ya ce tadullu alal karamatin lan naqasi. Ba habe ne shi ma ba, ya ce an haifi annabi sallama da shayi tana nuni ne a bisa mai karama annabi ba na kasu ba ne. Kai agun ka ne na kasu, amma agun annabi cika ce, saboda Allah ya yi wa manzo Allah wannan hikimar. Sannan jama'a, idan mun tafi littafin Rihabu Siyar, Sira Annabawiyya ta Yusuf al-Qaradawi, ita ma a shafi na 34 yana cewa an haifi annabi sallallahu alaihi wasallama cewar abin yi wa shayi tun daga, ya ce to yana nuna shi ma karaman manzan Allah, cewa an haifi annabi sallama da shayi shi ma yana nuna karama annabi ba ta waya ba ne kamar yadda su waɗannan mutanen suke faɗa. To da haka idan aka ringa kawo maka maganganun malamai cewa suna magana akan cewa an haifi annabi sallama da shayi, kai kuma kana cewa ba haka ba, sai mu tambaye ka me dalili? Me dalili? Cewar babu malamin da ya inganta, to sai dai in duk waɗannan ba malamai ba ne. Kai kai ne malami. Eh, kai kai ne malami. Daka muna ƙara nasiha su kiyayi taɓa alfarman malaman. Idan suka kiyayi taɓa alfarman malaman mu, to shikenan ba yanda za, amma wallahi muddin za ku ringa taɓa malaman mu, wallahi azimu mu ma za mu rama, domin yanda kuke da baki haka muke da baki. Gashi na kawo al-Imam Suyuti, ga Albani, ga waye duk na kawo manya-manyan malaman su, gashi su Ali Sallabi da yake dan zamani, su Albani, duk sun inga sun ce hadisin nan hasani ne, har ma suna tawaye cewa an haifi annabi da haka, su ba su fahimci na ƙasa ba ne. Sai kai da ka zo a nan garin dan ƙauye, wai kai ne zaka zo ka ringa cewa wai hadisi na wai bai inganta ba ta fuskar isnadi. Kai bai inganta ba agunka bisa abin da ka dogara da shi. To waɗanda sun suke girmama annabi da shi sai ka ƙyale su, amma batun ka ringa shigowa kana kore musu bayan suna da hujjar da yake tabbatar musu cewa wannan magana ingantacciya ce, kuma maganganun malamai akan haka wanda yake maganganu ne malamai da yawa sun yi bayani akan wannan, kai kuma ka zo ka ce wai bai inganta ba, kana faɗan maganganu. Haka muna roƙon Allah subhanahu wataala a ya datar da mu ya kuma tabbatar da mu akan hanyar tsira, alfarma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim ala alihi wa assalamu alaikum. Mun da kan karatunmu na diwanin Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Yasir radiyallahu anhu. Maulana muna cikin salatu shigini fi madin Nabiyil Mamuni sallallahu alaihi wa sallam, inda yake cewa muna cikin harfin ra'i inda yake yaban sahabba na sallallahu yana cewa wa rabbi jadirun bil ata'i wa innahu ala kulli shay'in sha'ahu laqadir. Ubangiji na inji shi radiyallahu anhu, jadirun bil ata'i yafi kowa cancantan ba da kyauta, dama haka yake, shi mai kyauta ne subhanahu wataala. Wanda ke gani ya cancanci ba da kyauta to bai kai Allah ba. Allah ya fi kowa cancanta, shine ahlul ata'i, shi ya cancanta ya yi kyauta fiye da kowa. Wa innahu kan shi Allah laqadirun mai iko ne ala kulli shay'in akan komai sha'ahu, inda ya ga dama abun to mai iko ne ya yi shi. Har wanda bai ga dama ba ma yana da iko, amma wanda ya ga daman to lalle za ga ya faru. Fa hukka lana al-bushra wa dama sururuna bi fadli ilahi fal ilahu shakur. Wannan ya zama kenan fa hukka lana al-bushra, lalle mun cancanta, wato mun cancanci albishir in dai Allah da dirin na bila tsayi.
Rasulullahi kuma haƙiƙun ne bis su'ali jadiru. To lallai Annabi sallallahu alaihi ya cancanci, shi fi kowa cancanta ya roƙi Allah saboda isansa a wurin Allah. Allah kuma shi fi kowa cancanta ya bayar da shi ne Allah. To wanda ya fi so ya roƙa, wanda aka fi so ya roƙa, wanda ya fi son shi ne Allah, shi kuna da ikon badawa. To kaga wato ya nuna albishi ya tabbata gare mu dama sururu na farin cikin ma da wa fadli ilahi da falalan Ubangiji Allah na fal ilahu shakuru. Allah Ubangiji wato shine ashakuru, shine mai yawan godiya wa bayi ba tare da bayin sun yi wani abin kirki ba. Ana ganewa ashakuru min asma'ihi ta'ala. Allah bai kamata bayi ba su cancanci Allah ya gode musu ba, su ya kamata su gode wa Allah. Amma Allah mai yawan godiya ne gare su, ba ma mai godiya kawai ba. Ni izzu man qarsha'a wa wa yuzilluhu, yana cikin sifofinsa subhanahu wa ta'ala da ya sifanta kansa Alqur'ani mai girma. Lillahi malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair. Yu'izzu man qad sha'a, Allah na ɗaukaka wanda ya ga dama, wa wa yuzillu, haka yakan kaskanta wanda ya ga dama ma. Faminul aba, daga gare shi ne kyauta, wal man'u, in kaga baka samu ba ma Allah ne, in ka samu ma Allah ne. Wa wa khabiru, Allah shi ya fi sanin ciki da waje. To nan wato saboda ya ce shi ke hanawa, in ya hana akwai hikima. Rowa ba sifan Allah ba ne kwata-kwata, kyauta ne sifarsa. To in kaga bai bayar ba, akwai wata maslaha cikin hanawa, shi yasa ya hana. Bai hana bawa in ba ya ga maslaha ba. Wancan satin muna wurin wani maulidi a wani gari, nake gaya musu, nake dan ka san hanawa, ana ji ko? Hanawa shine arziki, ana ji? Dan kasancewa hanawa shine arziki, bayarwa wato hanawa a wajen Allah ma baiwa ne, ana ji ko? To sai ka gane cewa nace musu yanzu misali da za a samu a ce a nan garin da muke cikin kenan, da za a samu a ce a kawo musu ran nan a wannan daren da muke mulki, gida gida ko a bashi dala miliyan 100 100, washe gari sai yunwa ya kashe mutanen gari. Za a yi talaucin da ba taɓa yi ba. Kun san dalili? Allah kaɗai sai in gari yawa kwanon shinkafa nawa za a sayar a gari, don kowa na da kuɗi, bai buƙatar kuɗin ka. Ko nawa ka kawo ka sai kwanon shinkafa yana da ninkin ba ninkin kuɗi. Kun gane me nake nufi ba? Wanda ya kwana da kayan miya a gida fa yana shirin gobe zai je kasa ya sayar, shi ma ya samu dala miliyan 100. To wani za ka kawo masa ka sai kayan miya? Eh, mai shinkafan saidawa shi ma yau nawa za ka kawo ka sai mudu ɗaya wurin sai yana da dala miliyan 100. Kun gane magana? So arziki shine talauci, talauci shine arziki, suna kama da juna sak. Idan aka ba mutane kowa san musu talauci, saboda ba leburan da aka ɗauka ma gidan shi ma yanzu yana da miliyan 100, kai ka isa sai ka tona ramin ka da kanka, kai ginin ka da kanka, ka je ka dafa kosar ka da kanka. Ita ma mai kosan da ita aka raba, ita ma ta samu, yau ba ta fito ba, ta fito da muku ne. Ana gana za a yi talauci a garin ranar yunwan da ba ta bai ba, saboda mai kuɗi ya zo ya talauta jama'a. Ana gane wannan magana? To wannan shine wawa khabiru, Allah shi ya san hikimar hanawa. Amma in ya zama mutane ba su da shi, za su tashi su yi kwazo, su yi aiki, su yi adding value. Ana ji a biya su da sunan an sayi kayan ko kuma da sunan albashi ko da sunan ladan kwadago, sai ga an yi creating value. Amma ka cika kowa kuɗi aljihu, bacci zai je kwana Ne kuma kowa ya tashi sai abu don duk wanda kaje sai ransa shi yau bai buɗe shago da yana da kuɗi. Ba abin da zai sayi ba. Dan duk wanda yake talaka ne sayar ma shi ma yanzu ba talaka ba ne, ko kuma shi ma ba zai ba kayan shi ba. So babu talaucin da ya kai kuɗi. Yawan kuɗi shine ainihin talauci. Tunda kowa ya samu. Ka je wajen mai kayan miya a kasuwa a ci bai fito ba, me yasa kuɗin da ke a jikin ka shi ma na da irin su yau ba dai da su ka zo siya ba? Ina ce da su ka zo? To shi ma na da su. Za ka gaya mar kuma ka ɗaura a kan wani abu. Na kuma da su gode Allah sun gaba su da kuɗi za su ba ka ba. Ana gane sirrin ko? Duk wanda ka je in ka je makaniki zai gyara mota ce ai jiyan nan shi ma miliyan 100 da aka rawa shi ma ba ya gyara mota bai dai ka tsuguna ka gyara kayan ka ga ba ka iya ba. Da yanzu da za ka shiga burge shi babu da jima yana da kuɗi yau. So babu talaucin da ya kai yawan kuɗi. Babu da ya kai talauci haka ake. Yadda ka san kwandala ne mai shafi ɗaya shafin talauci ɗaya shafin kuɗi. Haka arziki da talauci suke. Fa'aɗa Rasulallahi wa wa habibuhu fa kullu kabirin indahu lasagiru. Allah kuma da baiwansa da kyautarsa sai ya ba wa shugaban halitta manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Wa wa habibuhu shine masoyinsa fa kullu kabirin indahu lasagiru. Duk wani babba in an zo gaba ka zo gaba annabi. Duk inda ka ga babban mutum mai daraja maɗaukaki ko mai ilimi ko mai sarauta ko mai kaza to ba zo gaban ma'aiki. Ana zuwa kowa haka zai rusuna ya kasa. Kowa ya zama ƙarami dan annabi yana nan. Ko a taron annabawa annabi ya zo to ya zuwa inda makamin da ya fi na kowa annaba martaban sai zama ƙasa da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana jigo haka dukkan halittar Allah. Abuhu babansa alaihi salatu wassalam khalilun shine annabi Ibrahim. Wa Musa kalimuhu. Shi ko haka mai da shi kuma ne Musa kalimu shi ne kalimun Allah wanda Allah ya ta magana da shi. Wa kallama Allah Musa takliman. Wa Isa, Isa kuma wa ruhun shi kuma makamin sa ruhun lahi ne. Ana ji? Wata rana cewa shi ruhun lahi ne zamanin Haruna Rashid. Yana sarkin Abbasiyawa na huɗu kenan ko? In ka ce Abul Abbas Safa sai Abu Ja'far al-Mansur sai Muhammad al-Mahdi sai Musa al-Hadi sai Haruna Rashid sarki na biyar. Ana ji? Yana da wani likitansa Kirista ne likita. Kullum yana marwazi ya musulunta ya musulunta sai ce ranka daɗe. Kullum yana ɗan gasa ya ɗan yi murmushi aka ya ɗan yi murmushi. Ka san ba za a ja da sarki ba. Ko da dai ba za a yi ba kuma sai je ɗan yi murmushi aka sai. Wajen sai ce ranka daɗe ina kama tsafa. Kuma ba addinin naku yana goyon bayan fa ya yadda fa da aƙidan da ya yadda da aƙidan da suke da shi na Kiristanci. Ya ce ta ina ya ce ga nan ya faɗa ce innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatu alqa ila maryam wa ruhun minhu. Ruhi ne daga Allah. To tunda dai shine ruhun lahi kuma ai kaga shi kenan. Sarki ya shiru. Ya ce a tara masa malamai. Aka tara manyan malaman ƙasan Bagadaza. Ga fa abin da wannan kirista ya zo da shi, me mafita? Sai shi babba cikin su ce ranka ya daɗe, Allah bai jefa wa kafirin nan wannan magana a zuci ba sai da ya ba da amsar da Alkur'ani dole. A ba mu kwana 3 zan je zo da amsa. Kenan ya je ta karatun Qur'ani ya shiga halwa shi malami yana ta yi yana ta har kwana 3. A rana ta uku sai zo faɗin Allah ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim suratul Jasiya. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Mana ga ta ba da amsa ai abin da ke Allah ce ya hore muku abin da ke sammai da kasai gaba daga wurin sa, wato daga inda Isa ya fito ruhun daga nan su ma suka fito. To shikenan su ma sun zama kenan. Ashe kuma ma ya zama haka kenan. Sai aka samu waraka. Ana ji ko? Wa ruhun wa Nuhu shakurun. Annabi Nuhu kuma Allah ya siffanta shi suratul Isra'i. Zuriyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana abdan shakura. Wa Nuhu shakuru.
Wa ma kabni Abdullahi, har darajar waɗannan, har isansu, har ɗaukakansu, har martabobinsu mabambanta a fadar Allah. Wa ma kabni Abdullahi, dukkansu babu kamar ɗan Abdullahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fihim jami'ihim, cikin su gaba ɗayan su. Faqad danna an shibhil amini duhuru. Duhuru danna an shibhil amin. Zamanin nuka sun yi rowa, sun ki badawa. A ba da irin annabi sun kasa, ba su iya ba. Ana ji ko? Wa kulluhum baharun min al-ilmi zakhirun wa kullun lada bahril amini gadiru. Duka annabawan nan koguna ne na ilimi. Ana ji? Koguna ne na ilimi. Kowannen su babban kogi ne na ilimi, zakhirun. Kogi ne na ilimi, wato cikakken kogi. Wa kullu lada bahril amini, amma kowanne cikin su in an kawo shi aka jeranta da kogin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amintaccen Allah, sai ya zama gajere, ya zama kamar ɗan rafi ko kuma ana ji ko wanda bai wuce ruwan da ya taru a rafi ba misali, wanda in damina ta zo zai taru, in rani ya zo kuma ya kare karkan babu shi. Haka suke za ki gadir. Gadir ai allazi yabbir bi ruwadi, wanda masu neman ruwa in sun zo lokacin bazara sai su same shi ya bushe a kage. Kira ta zangadir ai yagbir bi ruwadi. Masu zuwa neman ruwa in sun zo lokacin busasshen yanayi da ba damina sai su samu ya kafe. Amma banda kogi bai san kafewa ba. Shamsuhum khairul anami wa kulluhum kawakibu wasa safa'i taduru. A matsayinsu na taurari, to in kana neman ranar su ba wani ba ne in banda fiye halitta khairul anami. Wa kulluhum, gaba ɗayan su, kawakibuhu, sai suka zama wato taurari ne na ma'aiki alaihi salatu wasa safa'i taduru. Ana ji ko? A tsakiyan sama da ta yi tas ɗin nan ba gajimare ba komai, ta duru, taurarin suna kewayawa. Alaihi salatu llahi summa salamu yatimmu biha li fi salati huduru. Tsira da aminci Allah ya tabbata ƙarshe albarkan wannan salati, in ji shehu, ya zama yatimmu li biha fi salati huduru, ya zama na samu huduri a cikin sallah. Ko yaushe na kabbara sallah zan fice daga duk abin da ba sallan ba, in shiga iya abin da yake sallan, ina cikin huduri da khushu'i. Alayhi salatu lillahi summa salamu, tsira da aminci Allah ya tabbata ƙarshe, ya dumu li khairin nasi minha sururu. Albarkan wannan salati, Allah ka tabbatar wa annabi mai tsira da aminci farin ciki a koyaushe albarkan wannan salati, amin. Alayhi salatu lillahi summa salamu, tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi. Ilallahi li kulli zamani, ana ji, masiru, ya zama a kowane zamani matafiyata. In an ce masir da sadi, makoma. Masir da sin nan da sin daga sara ya siru sairan, siru fil ardi fanzuru. Ana ji tafiya kenan. To nan din da sin din ne ya zama matafiya ta, in ji shehu, ba makoma ba. Masir da sadi ne makoma, masir da sin matafiya. An ke yawwa. A kowane zamani, duk yadda zamani ya juya ya juya, zama ni matafiya ta zuwa ga Allah ne, ba zuwa ga waninsa ba. Alayhi salatu lillahi summa salamu, zira da aminci Allah tabbata gashi biha da albarkan wannan salati, yujbarul islamu wa kasiru, ya zama musulunci ya samu ɗorin karaya a halin da ya samu kansa yanzu a ciki, yanayi irin na karaya na al'umma ta samu cikin rauni da tawaya da sai dai a juya ta, ba ita ta juya ba. Ana ji ba abin da ta iya ina nawa kanta. To albarkan wannan salati, Allah ka ɗora musulunci daga halin da yake ciki, ɗori irin na karaya. Wato yana nufin al'ummar musulunci, yana nufin al'ummar musulunci, al'ummar musulmi. Alayhi salatu lillahi summa salamu, jira da aminci Allah tabbata garshe. Raja'i, kaunata, lada khairul anami kabiru, kaunata da sare da samun alkhairi daga wajen fiyen halitta wallahi babba ne.
Alayhi salatu lillahi summa salamu ya da min Allah tabbata ga fa qalbi fa qabli yanalal madihi na usuru. Yana da minci tabbata gare shi, duk da dai usur takaitawa nalal madihi ne ya samu masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin, wato duk wanda ya yabo sai ya takaita. Yadda kai bajinta, kai fasaha, ka faɗa da yawa, baka kai inda Annabi yake ba sallallahu alaihi wasallam. Da wanda Allah ya ba, kuma da ya tashi yaban sai ya yabe shi da yaren da ya fi kowane yare tsada, shi ne Alkur'ani, kuma da littafin da ya fi kowane fasaha shi ne Alkur'ani. To kai ina kai irin naka Qur'ani? A sai dai ka yi abin da Allah ya faɗa. Ana ji ko? Alayhi salatu lillahi summa salamu ya da minci Allah tabbata ga shi. Qalilu madihil Hashimi kafiru. A wannan salati kai wanda ma ya bi Annabi ba Hashimi ya takaita, to lura da girman wanda ya ba, to ma yayi da yawa. Kuma ko yayi da yawan, to kaɗan yayi in lura da girman Annabi a lokaci guda. Alayhi salatu lillahi summa salamu ya da minci Allah tabbata ga shi. Ataka ubaidun ya ajizun wa faqiru, gabawa nan ƙarami, in ji shi radiyallahu ya zo maka ajizun, wato mai gajiyayye, wa faqirun kuma mabukaci. Alayhi salatu lillahi summa salamu ya da mace Allah tabbata gare shi. Min al-abdi Ibrahim wa haqiru, daga bawan nan Ibrahim wa haqiru, gashi na abin rainawa, ba kowa ba ne dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaji manyan bayin Allah, haka suke ganin kansu kullum a fadar Allah, a fadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ka ga ya ga kansa, bai ga inda yake ba ne. Da Allah zai yaya ma hijabi kaga girman inda kake, ba ka taɓa birge kanka ba. Za ka gane inda kake nan Allah na tare da kai. Kai waye za ka dubi kanka har ka ga kanka wata tsiya? A inda kake na matsayinka na musulmi, Annabi na tare da kai. Kai waye za ka ganka ga kaga wata tsiya? Barantana sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke ƙasa da shi ma suke su ɗin masu wuce kowa. Ba wanda zai kai sahabi komin girman wilayarsa. Kowane ne sahabin da ya musulunta ran da yana jariri ya ga Annabi, ya fi dukkan waliyai kudubai na duniya. Sahabi jariri ya an kawo shi hannunsa ya gan shi, to ba wani wali da zai taka makaminsa, ana sama da kowa. Ana rige-rige a makamin wilaya ne bayan sahabbai, wato da kan tabi'ai ya kasa, amma ban da sahabi. Ana ji ko? Yawwa. Alaika salatullahi, tsira da aminci Allah tabbata gare ka ya Rasulullah. Ana ji ko? Kadimun da iful hali, wannan hadimi mai raunin yanayi hali. Ana ji ko? Wawa waƙiru, wato yana cikin yanayi na tsanani na rayuwa na zamani, waƙir. Alaika salatu lillahi sun Musa ya da aminci Allah ya tabbata gare ka. Fa fili qabihun war raqibu basiru, ga aiki na mai muni, Allah ar-raqibu kuma yana kallo, inna Allah kana alaikum raqiba. Ga aiki na mai muni, ga Allah raqibu kuma bai daga mun ido ba, yana kallo na ko yaushe ina jin ganin Allah tare da ni. Allah na ganin dukkan halittarsa. War raqibu basiru, me yasa idon yana duba ni kuma yana fa gani fa, shine Allah. Da ko wani wakilta ma akwai ban tsoro, banza da kansa yasa ido yake kallon ka, kuma shi ake saba. Wannan duk yanayi ne na bayan Allah, ba wai sun aikata sabon ba ne. Amma in kana kallon halar Allah, idza qulta ma aznabtu kanat mujibatan wujuduka zambun la yuqasu bihi zambu. Ko cewa kai baka taba yin zunubi ba, to sai halar ta tambaye ka ina cewa akwai ka. To ai cewa akwai kan kawai ma isa zunubi, ba zunubi da ya shi mu tunda ka ga kanka. Kamata ka raina kankar ma ka ga kanka. Alaika salatu lillahi summa salamu, ya da minci Allah tabbata gare ka. Fala darrani indal jalil qusur, albarka wannan salati qusurun la darrani indal jalil, takaitawa da rashin kaiwa mutuka ba zai cutar da ni a wajen Allah aljalilu ba, albarka wannan salati. Alaika salatu lillahi summa salamu, ya da minci Allah tabbata gare ka ya Rasulullah. Madihi li hubbil Hashimi mushiru, yabona mai ishara ne ga zuwa tsananin soyayya ta ga Annabi ba Hashimi. Mushirun li hubbil Hashimi. Alayhi salatu lillahi summa salam, ya da mace Allah tabbata gare shi. Garami mai gina wata yami da imo cewa na cikin soyayya, tsananin soyayya, alayya amiru, waɗannan sarakuna ne a kaina, suke iko da ni ba nike iko da su ba. Alayka salatu lillahi summa salam, ya da mace Allah tabbata alayhi salatu summa salam, ya da mace Allah tabbata gare shi sallallahu alaihi wasallam wa alin Da iyalansa wa sabin da sabbanta lil hudati buduru, wanda suke yadda ka san wata ɗan daren 14, jam'u badri shine budur. Kowanne su kaman wata ɗan daren 14 in ya gama ƙure hasken sannan, to kowane sahabi ya kai ki ba ga ordinary mutane ba, ga shiryayyun ma manyan malaman shiryayyu ma su suke ɗaukan sahabbai a matsayin abin koyi, mu ko mu yi koyi da su. Ana gane wannan? Yawwa. Alaihi madal ayyami ma qala khadimun, tsira da aminci ne tabbata gare shi matukan kwanaki ba su kare ba har ranar ƙarshe. Ma qala khadimun, matsawan khadimi ya ce mene? Khadimul lidal Hashimi ajiru. Ana ji? Hadimi na annabi Hashimi ajir, wanda yake kamar aikin kwadago. Ana ji? Wanda aka ɗauka aikin kwadago, wato yadda kasan lebura na ma'aiki alaihi salatu wassalam. Za mu kwana mun zo ƙarshen harafin kenan insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi wal haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi. Assalamu alaikum.